A shekarar da ta gabata ne Majalisar Dokoki ta Tarayya ta ɗauki matakan hana amfani da leda wajen saye da siyarwa. Sai dai har kawo yanzu gwamnati bata amince da wannan doka ba, ganin yadda jama'a suka saba wajen cewa duk sanda suka yi sayayya a kantina sai an zuba musu kayan a leda. Ya sa muka tuntuɓi wasu masu shaguna domin sanin yadda suke ji wajen amfani da leda.
To ni akalla sai da muka rigima da wani a can a ƙara mai leda bayan leda, aka nemi cewar ai zai yi asarar kuɗin shi, mu ma za mu yi asarar mu. Kawai ya spark ya ci gaba da zage-zage da fafaɗin maganganun shi irin yadda ya so.
Ita kuwa Habiba Ibrahim, mai sayar da ganyen ugu da ganda da sauran kayan miya, ta ce tana kashe kuɗi masu yawa a kullum wajen biya waɗanda suka yi siyayya a gurinta buƙata. Ga alama dai kulle yaumin buƙatar leda ƙara ƙaruwa take.
A rana ina amfani da bakan leda na 200, santana kuma guda biyu na 200 a rana ɗaya. Ya kama na 400 kowane rana. Suna ce dole za mu ba su leda, amma muna ba ma son cikan ba su leda saboda ya yi bala'in tsada.
Irin yadda ake jefar da leda barkatai ya sa masana irin su Dr. Yusuf Sale cewa akwai illa matuƙa, domin leda tana ɗauke da wasu sinadarai masu lahani.
Yawanci abin da take chemicals ɗin da jikinta ma suna migrating su shiga cikin ƙasa, kuma abin da muke nomawa sai ya ɗauko waɗannan chemicals ɗin, kuma a ƙarshe ɗan adam shi kuma an bashi sai ya je ya dafa ya ci.
A cewar masanan dai, sinadaran da suke tattare da leda a wasu lokutan har cutar daji suke haifarwa, sai dai da alamu wannan ba zai sauya ra'ayin wasu 'yan Najeriya ba.
Na riga na san da haka, amma ni idan na ƙi da shi a yanzu haka ba zai iya magance abun ba.
Yanzu dai abin da ya rage a gani shine ko gwamnati za ta amince da wannan dokar 'yan majalisa na daina amfani da leda don ceto lafiyar al'ummar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Garba Baban Ladi ɗauke da rahoton.